Tafiya da zamani wajibi ne, amma fa ga mai wayau da kuma mai dabara. Za ka ga kafafen yaɗa labarai kamar rediyo, talabijin, sai kuma uwa uba social media ya tattaro mutane mabambanta addinai, ƙabilu, jinsi daban-daban wuri ɗaya. Kamar yadda za mu gani a wannan rahoto. Abu Sha'aban na ɗaya daga cikin masu mu'amala da kafafen yaɗa labarai, musamman ma social media a yanzu, inda ya tara al'umma domin taya shi murnar aure da ya ƙara da kuma aurar da 'yarsa da ya yi. Wannan ya sa Salinga TV ba a bar mu a baya ba, mu ma mun leƙa don taya shi murnar kasancewarsa ɗaya daga cikin masoya Salinga TV ne. Mun zanta da matansa da mahaifiyarsa da kuma shi kansa da kuma wasu mahalarta wannan biki, kamar Alhaji Ɗanjuma, mai gidan bidiyo Kasuwar Magani, shugaban mabuga waya a jihar Kaduna a kafafen yada labarai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malama, kasancewar yau rana ce ta farin ciki. Shin me ya matsayinki a wurin wannan amarya?
Uwar gida sarautar mata.
Uwar gida sarautar mata. To yau dai ranar farin ciki ne, me zaki ce game da haka?
Ina farin ciki da Allah ya kamu wannan ranar ta ƙara auren amaryanmu, mijinmu. Ubangiji Allah ya sanya alkhairi, Ubangiji Allah ya sa abokiyar zama ne. Ubangiji Allah ya ba mu lafiyan zama, Ubangiji Allah ya ba shi ikon ciyar da mu, ya shayar da mu, Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi. Waɗanda suka zo nan gida daga nesa na kusa, Ubangiji Allah ya mayar da su gida lafiya.
To amin ya rabbi.
Alaikum salam.
Duba da yau an ɗaura aure na 'yarku da kuma amaryarku zan ce ko? To na san yau ranar farin ciki ne, me zaki ce game da haka?
Gaskiya ana farin ciki da Allah ya nuna mu wannan ranar. Muna farin ciki da ƙaro mana abokiyar zama da aka yi.
Kuna farin ciki?
Muna farin ciki mana. Insha Allahu, tunda Fatima aka auro mana, Allah ya sa ta zama mai halin wancan Fatima da ta tafi. Dan gaskiya mun ji daɗin zama da ita, ba za mu ce komai ba. Allah ya sa mamadinta aka auro mana, Allah ya sa mai halinta aka auro mana.
To wanda fata zaki akan haka?
Wallahi dai ni dai na san shi adali ne. Ba za mu ce wai Allah ya bashi ikon yin adalci ba, dai ya ƙara mai, saboda shi lalle adali ne, mun tabbatar da haka, mun shaida.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wato zan iya cewa ango ka sha ƙanshi kuma uban amarya. Yau rana ce ta farin ciki, da zaka ce game da haka?
To alhamdulillah, kamar yadda kika faɗi haka ɗin ne, ango ne ni kuma uban amarya kuma uban angon duka. To gaskiya babu abin da za mu ce sai dai godiya ga wannan rana da Allah subhanahu wataala ya nuna mana da yardansa da ikonsa, domin duk abin da za a yi sai da yardansa da ikonsa. Wannan rana ne ta farin ciki wadda gashi nan mun ba da kuma mun anso, kuma kamar yadda kika faɗi, ita amarya ta ce, shi kanshi angon ɗana ne, sannan kuma ba zan ƙara shi sauran ba, na san kin sani. To alhamdulillah, babu abin da za mu ce sai godiya. Mun gode ma Allah subhanahu wataala, sannan kuma mun gode ma al'umma. Kin ga yadda kika zo daga gida, mutane ga sanan abin da ya gwanin ban sha'awa sakamakon mai zamantakewa da aka yi lafiya. To kuma sannan ku kanku Salinga TV, na dawo ɗaurin aure na same ku a cikin gidan. To babu abin da za mu ce sai godiya. Muna kuma addu'a ga wannan gida, muna kuma alfahari da wannan gida. Allah ya ɗaukaka wannan gidan, ba ma Najeriya ba, duniya gaba ɗaya. Duk da mun san ma dai Salinga TV duniya ce, ba Najeriya ba, duk inda kake za ka kalli Salinga TV. To alhamdulillah.
To wane fata za ka yi ga gare ku duka?
To fatan da zan iya yi duka fata ne mai kyau. Wayanda akwai wanda ba su kai matsayin da na shiga ba yanzu, ina musu fatan Allah ya kai su wannan matsayi. Kamar mai guda ɗaya Allah ya ƙara mai biyu, mai biyu Allah ya ƙara mai uku, mai uku Allah ya bashi ikon yin adalci ya kuma ƙara cefane.
To me hudun fa?
Eh, ai ban tunanin zan kai hudun ne yanzu, shi yasa na ce mai ukun Allah ya bashi ikon yin
Anya kuwa, anya kuwa.
Na so in yi magana ne, ai na ga mai bin waccan din ne kamar ta harare ni, shi yasa na ce to mai uku kuma Allah ya ƙara mai na huɗu. Ai haƙuri da wannan addu'ar da na yi. To wannan shine addu'ar da zan yi, kuma Allah a ƙarshe zan yi addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya, ya kawo mana kwanciyar hankali a ƙasar mu baki ɗaya.
To Allah kuma ƙara aure da aka samu daga ɗa. To me zaki ce game da haka?
Ai ba abin da zan ce in ba godiyan Allah ba. Allah shi ya sa aka yi wannan abu, aka ƙara aka kuma ƙarawa. Muna godiya gare shi, mun gode ma Allah, Allah ya kara manzo daraja sallallahu alaihi wasallam.
Duka mutanen da suka zo wannan daurin auren, Allah Ubangiji ya kai kowa gida lafiya. Muna kuma roƙon Allah, Allah da ya ba mu haka haka ƙara ya ba wanda ba ma bai taba yi ba. Su ma su ƙara, kuma Allah ya musu albarka, Allah Ubangiji ya zauna da su lafiya. Muna godiya kuma da kuke karɓi wannan abu, muna godiya, Allah ya muku albarka tare da su.
To mama, wane fata zaki a gare su duka?
Allah Ubangiji ya ma Fata mai yawa. Farko Allah ya musu albarka. Albarka ma ba ɗaya ba, albarkoki da yawa. Allah ya musu albarka tare. Duk inda na haife su duka, su 11 ne, Allah ya musu albarka. Allah da ya bani wannan zara ya ba kowa haka, ya ba kowa da wanda yake da shi yana so ya ƙara, Allah Ubangiji ya bashi. Allah kuma ya musu albarka, kuma ya ba su abin ciyarwa. Muna godiya, Allah kuma ya mai da kowa gidan shi lafiya. Eh, Allah ya musu albarka. Kuɗin da ake kashewa ke wannan bikin yau, Allah ya ba su don dubu miliyoyi gaba. Insha Allah. Ke ma Allah ya miki albarka. Ke ma haka. Ke ma haka. Allah ya kai kowa gidan shi lafiya. Na gode, na gode.
To Allah sanya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam, barka dai, ya sunanka da Allah?
Sunana Injiniya Dan Juma, mai gidan bidiyo, kasuwar magani, karamar hukumar Kajuru, kuma shugaban ƙungiyar makirawaya na jihar Kaduna.
To malam, kasancewar yau ranar biki ne na wato Abu Sha'aban, wato abokin tafiya ko?
Haka.
To yau ranar farin ciki ne a gare shi, kasancewar ya aurar da ya kuma shi ma ya auro. To wani fata za ka yi a gare shi?
To alhamdulillahi, a kusan duk mutumin da ya taho wajen wannan ɗaura aure ya san al'umma sun haɗu wurin wannan ɗaura aure, kuma a duk abokanan arzika sun kasance wajen wannan ɗaura aure. Wannan shi yake alamta mana kyakkyawan zamantakewa da mutane yana da alfanu ƙwarai da gaske, domin akwai abubuwa da dama da za su faru. Wani in aka haɗa shi ko da kuɗi aka ce taho wannan angon ba zai zo ba, amma saboda Abu Sha'aban mutum ne na jama'a, yau gashi mun kasance. Kin ga kamar da na gaya miki cewa ni kana daga karamar hukumar Kajuru nake, na taho wannan hidima. To kin ga wannan shi yake alamta mana cewa an yi kyakkyawan mu'amala da al'umma.
To yanzu wani fata za ka yi a gare shi da kuma yadda ya aurar da amaryar da ya auro?
To alhamdulillah, duka bangarori biyu kamar da kika faɗa, ya aure shi kuma ya aura. Muna yi musu fatan alkhairi, kuma Abu Sha'aban wannan ba shine karo na farko da ya auro ba, wannan ita ce na uku. To kin ga a nan wurin nasiha za mu yi masa ya zama mai adalci tsakanin shi da wa'annan mata nashi, sannan waccan kuma ya namu da aka aurar da ita muna yi mata fatan alkhairi tare da addu'a da sa mata albarka cewa ta zama mai biyayya ga mai gidanta, ta zama mai biyayya ga duk wanda Allah ya haɗa ta zama tare da su a wannan gida.
To Allah ya sanya alkhairi.
To amin, mun kuma gode. Kuma wannan kafa na Salinga TV muna yi ma wannan kafa fatan alkhairi, muna fata Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka ku ko da kuka harce mu a wannan gida, Ubangiji Allah ya muku jagora, Allah ya taimaka da mai gidan talabijin ɗin ma gaba ɗaya.
To amin, mun gode.
Muna fata Allah ya yi wa wannan aurarraki albarka. Kuma masoya Salinga TV a ko'ina kuke, kuna iya aiko mana da goron gayyata idan irin haka ya samu. Rahoton Rukayya Mas'ud, Salinga TV.